Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na dokokin hanya da tuƙi. Shirin na dokokin hanya da tuƙi na wannan mako ta ziyarci ofishin shugaban masu amfani da keke napep domin jin ta bakinsa, ta yadda muka ji labarin cewa suna fara yi wa masu direbobi masu amfani da keke napep lasens da kuma basu wasu sassa da ke jikin keke napep waɗanda suke da matuƙar muhimmanci a jikinta bashi. Mun zo mu ji ta yadda abun yake. Ku biyo ni domin jin yadda firar namu za ta kasance tare da ni Zainab Idris zan gabatar muku. Masu kallo za su so su san sunanka da kuma matsayinka a taƙaice a yanzu.
Assalamu alaikum. Wadda da aka sani, sunana Aminu Ibrahim, ciyaman ne na kamfanin NS Goronyo, ɓangaren tricycle, ma'ana keke napep kenan. To alhamdulillah, a har kullum muna yi wa Allah godiya. Wannan al'amari da kika tambaya, wannan gaskiya ne. To akwai dalilan da ya sa muka kasance muna yi wa direbobi driving license da takardu da kuma ba su bashi na wasu abubuwa na ɓangaren keke napep, saboda rayuwa ce ta riga ta canza yanzu. Al'amura sun yi tsada, komai kuma yana ɗan sa mutane cikin wahala. Ɓangaren license, mun tsaya mun yi nazari, mun yi duba ga cewa da yawa direbobi, gaskiyar magana, ba su da license. Kuma da yawa a cikin kashi 100 dai za mu iya cewa kamar kashi 50 zai iya yiwuwa suna da driving license, wasu ba su da shi, wasu kuma sakamakon yanayi. Sai muka yi duba da cewa to me zai hana mu yi haɗaka da wani kamfanin da zai zo ya dinga yi wa direbobinmu license ɗin nan akan bashi, su biya wani abu kaɗan, sannan a yi mai license, sannan kuma su ci gaba da biyan ₦500 biyar kullum har mutum ya gama biya. To alhamdulillah, mun yi nasarar yin haka, mun fara wannan license ɗin alhamdulillah, da maganar takardu duka muna kan yi yanzu haka, da ɓangaren tayoyi shi ma muna kan yi, muna ba wa direbobi kuma suna biya a hankali a hankali. Babban abin da muke so dai ya kasance suna cikin gaskiya da amana da kuma alkawari. To shi ne zai sa abin ya ɗore, kuma shi ne zai sa mu kanmu mu ji daɗi 100%. Kuma shi maganar license, za ka samu cewa da mutum ya fita yadda ƙarshen shekara ta zo, za ka ga cewa an kama shi bai da license, bai da takarda. Tambayar farko dama da za a yi ma dama license ne, na biyu a ce takarda. To in ka wuce wannan gaɓar, to in kai sa'a za a iya ce ma to je ka ma, ko da akwai wata 'yar damuwa ƙarama. Wannan license ɗin yana da matuƙar muhimmanci ga direbobi da kuma yin takardu. Sai sa muka duba wannan ɓangare muka ɗauke shi da muhimmanci akan yi wa direbobi license. Wannan shine tambayar da kika yi mun. Na'am. To alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Kowa ya san halin da al'umma suke ciki a duniya da ƙasa Najeriya da kuma jihohinmu na yanayin rashin tsaro. Alhamdulillah, gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, to al'umman gari su ma suna iya nasu. To duk da haka dai ya kamata mu ƙara dukkan mu kam. Mun tsaya mun yi nazari, mun duba cewa ɓangarenmu da muke da alhaki a kai na ɓangaren keke napep, wato akwai wasu abubuwa da shekaru da dama ana yin su bisa rashin ƙa'ida da kuma rashin tsari a kai. Sai sa muka zauna muka yi duba cewa yana da kyau mu tabbatar da duk wani matuƙin keke napep da yake cikin jihar Kaduna ya yi rijista a wani unit nashi, ma'ana bus stop ɗin da ya ga yana ra'ayi, ya je registration a wajen, kuma a rubuta mai sunan bus stop ɗin nan a bayan keken shi, ya zamana an san shi, an san inda yake kenan. Na biyu kuma sai magana akan yin ID card da sticker. Wato wannan abun mutane suna ɗaukar shi abu kamar wasa ne, kuma ba wasa ba ne. So da yawa za ka samu mutane 'yan iska akan hanya, akan titi, suna tsare mutane, babu uniform a jikinsu, babu wani shaidar cewa daga wata ƙungiya suka fito, suna saida wa mutane sticker nan a titi. To ina kira ga dukkanin direbobin keke napep su daina siyan sticker da ID card akan titi. Su kuma ƙungiyoyi su ma ina kira gare su su daina saida ma mutane sticker da ID card akan titi. Saboda a haka za ka saida wa ɓarawo, za ka saida wa ɗan fashi, za ka saida wa koma wane ne. Idan ya je wani ta'addanci da ID card ɗinka ko sticker ka, to ka tabbata fa kai ɗan ƙungiyar nan kai ne kake ciki.
Saboda ba ka da wani record nashi, za ka tare shi kawai, kai dai muradin ka ka anshi kuɗi a hannunsa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. To mun kawo tsare-tsare da gyara na wannan ɓangaren, kuma in Allah ya so ya yarda muna sa ran direbobi za su ba mu haɗin kai don mu taimaki gwamnati, mu taimaki al'ummar gari, mu taimaki masu dukiya, kuma su kansu direbobi ma a taimake su. Wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan da ƙungiya ta ɗauko take so ta yi kuma ta tabbatar a cikin jihar Kaduna don samun tsaro da zaman lafiya. Fatanmu Allah ya sa mu shiga sabon shekara lafiya, kuma ita ma mu ga ƙarshen ta lafiya. Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Duk wannan maganganu da kika yi, muna iya bakin ƙoƙarinmu, Allah ya sani. Abu ne kana yin iya naka, shi kuma wanda yake tuƙi yana ganin kamar abin da yake wai shi daidai yake. Babban abin da ya kamata mu yi dukkan mu, mu ji tsoron Allah. Kai da ka ɗebo mutane ka cika keke kana gudu, to fa suna da rai, kai ma kana da rai, kuma dukiyar nan in ka tabbatar ƙila zai iya ba taka bace, ƙila ma kai ɗan alashi ne. Ba damuwarka ba ne in ta shiga haɗari ko mutanen ciki sun samu haɗari, kai ba damuwarka ba ne in ka tashi lafiya lau. To kai ma fa kana da rayuwa. Roƙon da nake yi da kuma fatan da muke yi, dukkan mu mu haɗu mu ji tsoron Allah. Magana wanda suke ba ƙananan yara keke, su kuma ya kamata su daina. Da yawa za ki ga cewa direbobi ne, mutum mai hankali zai zo a ɗauki keke a bashi, sai ya koma gida ya zauna, ɗauka ya ba ƙaramin yaro. To akwai rashin hukunci. Rashin hukunci shine idan an kama ba a hukuncin da ya kamata. Ai akwai doka ta over age. Idan yaro shekarunsa ba su kai ba, to a kama shi a kai shi kotu a yi mai hukuncin da ya dace a mai mana, gobe ai ba zai ƙara hawa ba. Wannan shine. Idan aka samu mutum yana mugun gudu, shi ma akwai overspeed, shi ma akwai dokar shi. To babbar damuwar da ta kawo irin wannan abubuwan, za ki ga cewa ba a hukunci, ba a kuma damu ba. Shi ne babbar damuwar. Amma duk abin da za a ce akwai hukunci a cikinsa, to wallahi sai ya ragu kuma sai an daina shi a sannu a hankali. Muna fatan wanda ake yi don su kuma su ji su daina, saboda me? Su gyara sana'arsu. Wannan sana'a a ciki Allah ya halicce ka don ka ci abinci a cikinta. In ka lalata ta, to kai ka sani, in kuma ka tsaya ka gyara, to kai ka sani. Duk da mun san cewa akwai bara gurbi da suke shigowa ciki don su bata sana'ar, to muna ta addu'a kuma muna roƙon Allah da gwamnati, Allah ya mana maganin su gaba ɗaya. Allah ya kawo mana ƙarshen wanda suke so su ɓata wannan sana'a ta mu.
To masha Allahu, jama'a kada ku manta kuna tare da shahararriyar tashar nan namu ne mai suna Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shahararriyar tashar nan namu na sada zumunta, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, sai kuma shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng.
To alhamdulillah, akwai zagayen da zaki samu na hankali ne, akwai kuma na rashin hankali. Idan zagaye aka ce na hankali ne, a'a, za a shiga layi ne a tafi ana kamfen, ana ɗaga fosta, ba a kama keke a ta wasa da ita ɗin nan, to wannan abu ne mai kyau, ba zai zama laifi ba ko ƙila a ɓangaren gwamnatance ma. Amma wasa da keke, wasa da dukiya da wasa da rayukan al'umma, to shine babban kuskure. Muna kira ga duk wani mai keke napep a cikin jihar Kaduna, idan an gayyace shi misali zuwa ralin siyasa, to a guji yin wasa da kekuna ko ɗaga taya, fitsarin kare kenan suke cewa. Da Allah a kiyaye a kuma bi dokokin gwamnati. Wannan shine iya kiran da zan yi a ɓangaren zagayen kamfen kenan na ɓangaren siyasa.
To masha Allah, muna godiya. Kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance da Malam Aminu Ibrahim, shugaban masu sana'ar keke napep na jihar Kaduna, mai suna AS Gwaranyo. To da fatan waɗanda aka yi wannan faɗakarwa domin su za su ji su yi amfani da shi kuma ya faɗakar da su. Duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarke. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shahararriyar tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV a shafukanmu ta sada zumunta, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, sai shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aikina da ya haɗa ni da ku, Malam Ibrahim, sai ni Zainab Idris ke cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai.